Nazifi Asnanic sannan kuma tare da fasihin mawaƙi wato Usaini Danko. Na tabbata da eh lalle zahirin kana jin waƙoƙi na harshen Hausa, musamman ma na soyayya da na bankwana, to fa za ka san wannan fasihin mawaƙa guda biyu, wato Nazifi Asnanic sannan kuma da Usaini Danko. Na tabbata da eh lalle zahiri in ka kasance majiyin waƙoƙi na harshen Hausa, to fa ka san wayannan fasihan mawaƙa guda biyu. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri namu a yau. A yau mun ƙara zo muku da wannan fasihan mawaƙa guda biyu wanda suka yi fintinkau a faɗin duniya baki ɗaya, wato Nazifi Asnanic sannan kuma da Usaini Danko. Na tabbata da eh lalle zahirin ka kasance kana jin waƙoƙi na harshen Hausa, to za fa ka san wayannan fasihan mawaƙa guda biyu, wato Usaini Danko sannan kuma da Nazifi Asnanic, musamman ma dai Nazifi Asnanic. Na tabbata da eh lalle zahiri zaka fi iya sanin wannan fasihin mawaƙi wato Nazifi Asnanic, domin shi Nazifi Asnanic yawancin duk series ɗin da ake sake a arewacin Najeriya baki ɗaya, to za fa ka ji ana ɗan sa waƙoƙinsa a ciki, musamman ma dai a wannan babban series ɗin da ya suna a faɗin Najeriya baki ɗaya har ma da ragowar ƙasashen ƙetare, wato Labarina. Za ka tabbatar da eh lalle Nazifi Asnanic daga wannan amshin da yake musu a cikin wannan series ɗin, za ka tabbata da fa eh lalle Nazifi Asnanic ya fasa hannunsa a fannin waƙa, wato Nazifi Asnanic. Ba ma iya fa Labarina ba, yawancin duk series ɗin da ake saki a kan faɗin Najeriya baki ɗaya, za fa ka ji ana sa waƙoƙin Nazifi Asnanic a cikin irin amshin nan da ake sa. Shi fa Nazifi Asnanic ya yi fintinkau sannan kuma ya shahara a kan faɗin duniya baki ɗaya, ba ma fa iya Najeriya ba, domin shi Nazifi Asnanic ya shahara sannan kuma ya kasance tsohon mawaƙi wanda ake alfahari da shi a wannan babban masana'antar, wato Kannywood, domin yana bata gudunmawa 100%. Haka zalika Usaini Danko. Na fa tabbata da lalle zahirin kana son jin waƙoƙi masu daɗi sannan da masu ma'ana har ma masu wa'azantarwa, to fa za ka ji waƙoƙin wannan fasihin mawaƙi wato Usaini Danko, domin shi Usaini Danko ba wata waƙa tasa da za ka ji babu ma'ana sannan kuma babu amsa, babu wa'azantarwa sannan kuma babu nishaɗantarwa a cikin wannan waƙoƙin Usaini Danko da yake saki a cikin waƙoƙinsa. Domin shi fa Usaini Danko ya kasance ɗa ne ga harshen Hausa sannan kuma ya kasance mawaƙi ne. In dai har kana son tsantsar kiɗa a cikin waƙa, to sai fa ka saurari waƙoƙin Usaini Danko, domin shi Usaini Danko ya kasance ƙayatacce kuma ingantaccen fasihin mawaƙin da a kaf faɗin Najeriya babu mawaƙin da yake sa kiɗa a cikin waƙa sai kuma tamkar Usaini Danko, domin shi Usaini Danko mawaƙi ne sannan makiɗi ne sannan kuma shahararren ɗan kasuwa ne wanda yake alfahari da kansa a fannin kasuwanci. A cikin wannan fasihan mawaƙa na tabbata da eh lalle da akwai gwaninka a ciki, to ka zaɓi gwaninka wanda ya fi burgewa sai kai mana comment da shi, domin comment ɗin da kuke mana yana ƙara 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 mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku zazzafan aikin da muke yi a cikin wannan channel tamu mai suna Almara Hausa TV. Kada ku sha'afa sannan ku shagala danna mana subscribe sannan danna alamar nan ta ƙararrawa domin samun ƙayatattun ingantattun aiki da muke saki a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode.